Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Honorable AA Sule Loko Makera, wanda na wakilci ƙaramar hukumar Gwale daga 2007 zuwa 2011. Yanzu kuma mun shigo kakar zaɓe, na fito takara ta neman ɗan majalisar tarayya wannan ƙaramar hukuma tamu mai albarka, Gwale. Sai dai in tunasar da kai ko kuma wanda suke sauraron mu cewa mu 'yan ANPP muka sadaukar da jam'iyyarmu, muka zo muka shiga haɗaka, aka haifi APC. Saboda haka maganar mun shiga APC daga jam'iyyar PDP ba wani abu ne sabo ba, mu muka yanke mata cibiya. Kuma jam'iyyar PDP kowa ya sani a ƙasar nan inda ta shiga cikin wani irin hali na rigingimu, wanda ko da ma hakan ba ta faru ba, in dai akwai rigingimu a jam'iyya, za ka iya barin jam'iyyar ka je inda za ka samu maslaha. Kuma maslahan nan mu abin da muka yarda da shi, duk inda mu ba mu da kima, ba mu da mutunci, ba za mu zauna ba. Saboda al'umma muke son mu taimakawa, mu taimakawa kanmu don a samu ci gaba, musamman a ƙaramar hukuma. Ɗaki baya ragaya kuke faɗe a Hausance. Malam Ibrahim Shekarau shine alƙiblar mu a siyasa, kuma duk lokacin da abubuwa suka tashi yana zama da mu, ana kiran kowa da kowa wanda yake da ra'ayinsa da ra'ayin siyasar gidansa, a zauna a tattauna a ga menene mafita. A ƙarshe ina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin da aka zartar a gidan Malam Ibrahim Shekarau a nemawa alƙiblar gidan Malam Ibrahim Shekarau abin da za a yi ko kuma abin da za mu fuskanta. Duk jam'iyyar nan ba wanda ba mu yi maganganu a kansu ba, kuma kowa muka ga illarsa da hairin ɗinsa. Daga ƙarshe muka ga ba inda ya dace mu koma illa jam'iyyar APC, wanda shine muka samu kanmu a cikin wannan. Ka ce muna 'yan siyasa ba wata gudunmawa da za mu yi, to me amfanin shiga gurin namu ita jam'iyyar APC ɗin? Insha Allahu za mu ba da gudunmawa 100% a wannan jam'iyya a kuma wannan kakar zaɓe, insha Allahu a 2027 ɗin nan. Mu burinmu na farko dai, kamar ni zan ari kalmar mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf cewa Kano first, to ni ma Gwale first. Kuma so muke ƙasar nan a samu zaman lafiya, so muke sami zaman lafiya a Kano da gidajenmu don a sami wanzuwar rayuwa. Saboda duk lokacin da ake zaune in ba zaman lafiya, arziki baya tafiya, jama'a abubuwa ba sa gudana. Saboda haka muka yanke hukunci muka shiga jam'iyyar APC, kuma aka ba da damar cewa duk wanda yake da niyyar ya takara ya fito ya nemi takara a jam'iyyar nan ta APC. Saboda haka wannan mu mun yi farin ciki da wannan abu da jam'iyya ta zartar. Ba wai magana kana wannan kujera ko wane ne mai gidanka ko kaza kaza da inda ake abubuwa na rashin jin daɗi a jam'iyyu daga baya ko a baya. Saboda haka na fito ina takarar majalisar tarayya a Gwale, kuma ina son sake sanar da jama'ar ƙaramar hukumar Gwale cewa tun da babu automatic ticket kamar yadda su suke son a yi musu masu ci a kujerun da suke a yanzu, to su fito a buga. Masalaha aka ce a yi, za a zauna a masalaha. Kai ka san cewa wani ya fi ka cancanta. Kuma ina ƙalubalantar duk wani wanda yake neman kujerar majalisar tarayya a Gwale, idan sabo ne, ya gaya jama'ar sa na Gwale me zai aiwatar musu da shi wanda AA Sule bai ba. Shi da yake kan kujera Ya gaya mutane a Gwale shekara da ya hau a wancan huɗu da yanzu da ya dawo, ya gaya wa jama'ar Gwale me yi musu na alheri, me ya kawo ci gaba a ƙaramar hukumar Gwale. Saboda ina ƙalubalantar duk wanda yake da sha'awar kujerar Gwale ya fito, ku 'yan jarida ku haɗa mu da su, su faɗi abin da suka yi. Mu za mu faɗa jama'a, kuma jama'a sun sani. AA Sule a lokacin da yi, na yi makarantu, na ba da magunguna, na ba da scholarship, na yi rijiyoyin burtsatse, na taimaka wa mutane, na kai wasu ɗakin Allah sun sauke farali, na ba da motoci, na ba da babura, na ba da kekuna ɗinki da kayan mata da taimako iri-iri. Saboda haka a gaya mun, kai da kake son ka zo kai takarar, me kai a lungunku ko a maƙotanku? Kai kuma da kake kan kujerar, shekara 4n da ta wuce da yanzu da kake kai, me kai wa mutanen ƙaramar hukumar Gwale? Saboda haka wannan ina ƙalubalanta kowaye a zo a buga. Na ji daɗi cewar za a yi masala. In masala ba ta yi ba, a je a yi ƙato bayan ƙato. Daga nan za a rarrabe, a cire tsakuwa daga aya, daga abin da Hausa kuke nufi. Kowa ya san mata aurensa, kowa ya san mata aurensa. Kai ka san wane ya fi ka. Saboda haka idan mutum an zo an fidda wannan, ya ga zai ci gaba yi, in ba zai ba kuma wannan shi kenan. Amma dai ina kiran su shugabannin da za su yi aiwatar da wannan abun su duba cancanta, kada su sa san rai a cikin fidda ɗan takara, domin magana da ake ƙoƙari shine yadda za a samu biyan buƙata a ƙaramar hukumar Gwale, musamman local government ɗin mai girma gwamna ne. Dole sai an yi tunani, an yi taka tsantsan domin a fidda wanda zai ci zaɓe. Domin yau idan gwamna a mazaɓarsa, ƙaramar hukumarsa, ba a ci zaɓe ba, don ya zama gwamna ya zama hoto, sai an ma gori. Kuma jama'a gari suna nan da fushi akan waɗanda suka yi da wanda suke yi yanzu. Shi ma mai girma gwamna ya sani. Saboda haka a yi hattara a kan abin da za a yi. Wannan ita ce magana, kuma ita muke fatan Allah ya ba su basira da za su yi abin da ya dace. Gaskiya abin da ya faru ba abu ne wanda za ka ce ka tofa bakinka akan abubuwan da suka faru, domin ni bana cikin jam'iyyarsu a wannan lokaci, bana tare da su. Su suka san abin da yake tsakaninsu, su suka san abin da ya raba su. Kuma ni a yanzu a matakin da muke ciki, mai girma gwamna shine shugaba na tafiyar APC a Kano. Saboda haka ni ban tsoma baki akan abin da ban sani ba, ba a yi da ni ba, ba kuma za a ji wani abu daga bakina ba. Illa dai dukkansu jagororin nan na Kano, mai girma a sanata tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau, da shi Dr. Umar Abdullahi Ganduje, da shi mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, a kullum muna addu'a su sa zuciyoyinsu a kan jihar Kano, domin ba su da inda ya wuce jihar Kano. Kuma dukkanmu mune musu biyayya domin shugabanni ne. Ko kana jam'iyya da mutum ko baka jam'iyya da shi, dole ne in har kai ma kana son a yi maka biyayya, to dole ne ka girmama wanda yake na gaba da kai. Ko da shekarunmu kusan ɗaya ne da su, ai su Allah ya ba ragamar mulki da shugabanci a wannan jiha tamu. A nutsu a fahimci yadda za a ci gaban Kano, wanda shine almuhimmu a wannan tsari da muke ciki. Kulla halin ka san Bahaushe yana cewa shan koko ɗaukar rai ko? Abin da ya dace da shi yake ganin shine zai sa masa mafita, shi ya yi shi Dokta Nasiru Gawuna ya koma gurin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Tunda dama ai ya taɓa masa kwamishina, kuma shi ya san dalilin da isa ya bar Dr. Umar Ganduje bayan shi wa deputy governor ya koma. Mai yiwuwa gani yake burinsa ba zai cika ba a wurin Dr. Ganduje.
Shi ya sa yi wannan tunanin ya koma gurin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma kada ka manta cewa akwai deputy governor wanda ina kan mulki, saboda biyayya da soyayya ya sauka daga wannan kujera ya bi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. To a nan sai mu zuba ido mu ga yadda dambarwar siyasar da za ta faru a gidan siyasar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Idan abun ya zo sai mu gani. Kuma da kake faɗan, mun samu labaruka a social media cewa 12n dare, kamar yadda na samu labari, za su fita daga jam'iyyar zuwa NDC. To kaga duk inda aka tafi irin wannan, ana fita a koma can a koma nan, to gaskiya za a dinga samun ɓari a cikin harkokin. Saboda haka fata da muke dai a sa Allah a gaba, kuma cikin yardar Allah, Allah zai yi abin da zai yi. Mu dai fatan mu Allah ya kai mu gaci, mai girma gwamna ya sake komawa, mu ma mu samu biyan buƙata a burinmu da muka saka a wannan karamar hukuma ta Gwale.